Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye.
Adamu,
Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.
ga wannan takardar. Congratulations.
Ranka ya daɗe, wannan takardar mene ne?
Takardar promotion ɗinka ce. Yanzu ka tashi daga assistant storekeeper, yanzu ka zama kai ne storekeeper na wannan masana'antar. Duk abin da zai shiga da kuma abin da zai fita, kai za ka kula da shi. Ina maka fatan alkhairi.
A'a, ranka ya daɗe. Gaskiya ni ba zan karɓi wannan matsayin ba. Ba zan karɓa ba gaskiya. Yanzu idan na karɓi wannan matsayin, mutane za su ga kamar daman so nake yi a kori Malam Abdul in hau matsayinsa. To ta yaya zan in bari haka ta faru?
Dakata mun, Adamu. Dakata mun, Adamu. Kada fa ka manta da cewa duk mahalukin da yake aiki a cikin wannan kamfanin ya san abin da ya faru akan Abdul. Laifi ya yi, kuma kamfani ya hukunta shi daidai gwargwadon da laifin da ya yi. Don haka kowa ya san cewa Abdul yanzu baya aiki a cikin wannan ma'aikata. Waye next? Kai ne mataimakinsa, kuma kai ka cancanta da a ɗora ka ka riƙe wannan mukamin. Saboda haka an ga cancantar ka kuma an ga kai ka dace ka ci gaba da jagorancin wannan waje, an sauke shi, kai za ka jagoranci wannan waje. Don haka kai Allah ya ba, kai za ka ɗora, ka riƙe ka ci gaba.
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Amma gaskiya ba zan ɗauka ba saboda me ƙara a samu wani a bashi ya riƙe ofis ɗin, ni a banna a matsayina.
A'a Adamu, kai ka cancanta kuma kai aka ba. Don haka yi haƙuri. Adamu.
Ni ban gane ba. Ya za a yi ku zo kaina ku tsatsaya haka? Idan wata magana ce kuka zo da ita, ku zauna mana sai mu yi ta a tsanake ai.
A Abba, ba sai mun zauna ba. Kawai mu kuɗi muka zo ka ba mu, Abba.
Kuɗi?
Eh.
Kamar nawa?
Miliyan 5.
Miliyan 5? Amma yanzu ne na tabbatar ku mahaukata ne. In ban da rashin hankali, kun san aikin da nake a cikin tsakiyar aikin nan, ina zan samu miliyan 5 ɗin da zan baku? To ba za a samu ba, babu.
Haba Abba, ya za ka ce mana babu kuɗi? Bacin ga aiki nan ana ta yinsa babu ƙaƙƙautawa.
Duk aikin da aka ce ana so a kammala shi ko ta halin ƙaƙa sai an gama. Wannan kuɗaɗen da kuka ake aikin nan da su, kuɗaɗen banki ne na je na karɓo. Shi ma sai da na ba su kadarori na gaba ɗaya sannan suka bani kuɗin da zan ƙarasa wannan ayyukan.
Gaskiya Abba, mu aikin nan hankalinmu bai kwanta da shi ba wallahi. Duk ka karar da komai, yanzu idan aka ce baka aka samu matsala fa shikenan.
Kai Salisu, idan kuka yi haƙuri za ku ga cewa in an gama aikin nan facakar da za ku yi ba kaɗan ba. Zan ba ku kuɗin da kowa zai ji daɗi. Amma yanzu kafin a gama aikin nan ko tasi ba zai fito daga aljihuna ba.
Allah ya sa Abba. To yanzu Abba ba wani abin da za mu samu kenan?
Ba abin da za ku samu sai an gama aiki. Na riga na gaya muku.
Gaskiya Abba bai kamata ka ringa karar da kuɗinka ba.
A'a. To a wajena dai ba za ku samu kuɗi ba. Ehe.
Gaskiya Abba zan je kawai mu ɗauki mota ɗaya kawai mu je mu sai da ita mu biya buƙatunmu da shi.
Ba ita ɗaya ba ma, ku ɗau duk abin da kuka ga dama ku siyar, amma dai kuɗi ba zai fito daga wajena ba sai na gama wannan aikin. Ehe. Suwa nake nema wa kuɗin? Ce kuma ba ku san ma me mutum yake yi ba, ai ya kamata ku sani ‘ya'yana. Kwamishina,
Na Alhaji.
yarjejeniyar da muka yi da gwamnati lokacin ai yayi. Ya kamata a tuna da mu, a tuna da wahalar da muka yi na wannan kwangila a biya mu kuɗaɗenmu.
Na sani Alhaji, na san kuma kayi matukan ƙoƙari. Amma maganan da ake ciki yanzu na gaskiya mai Alhaji, hankalin mai girma gwamna ba a kwance yake ba.
Kamar yaya hankalin gwamna ba a kwance yake ba? Ban gane ba, kwamishina.
Alhaji, ka san cewa zaɓen nan ya kusa, gashi kuma 'yan adawa kuma suna ta hura wuta.
Har yanzu fa ban gane ba, ban fahimce ka ba.
To Alhaji, 'yan adawa suna ta hura wuta, suna ta cewa takardun mai girma gwamna na boge ne da sauransu. To ka san kuma idan haka ya ci gaba, jam'iyya kuma za su ji tsoron tsayar da mai girma gwamna kuma takara ba Alhaji.
Honorable Commissioner, idan har mai girma gwamna bai yi tazarce ba, to na cikin matsala.
Ba za a yi haka ba Alhaji. Insha Allah za mu tsaya. In Allah ya da mai girma gwamna zai koma kan kujeransa.
To, Allah ya yarda, don mu ma ba tsayawa za mu yi ba, dole ne mu tashi da addu'o'i dare da rana domin Allah ya taimaka ya koma mu ma mu samu haƙƙinmu.
Gaskiya.
Ya fahimta ne wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan
Okay. To. Yawwa, to madalla. Amma za ka je aiki ko yau?
Eh Abba, zan ji. Ai daga nan matan nai.
Wannan shigar da kai kana so ka koya ma'aikata muguwar saƙa a mugun zare. Wani sai a zargi cewa kuɗin kamfani kake ɗauka kana ɗinka kaya masu tsada irin wannan.
To Abba, wallahi ba da kuɗin kamfani na ɗauka na siya ba. Wannan kayan sun daɗe fa suna ji.
Adamu, in ni na san cewa ba kuɗin kamfani ba ne, in na san cewa kayan dama suna nan su ma'aikata sun sani ne? Ba daidai ba ne ka koma ka je ka canja kayan da ya dace da matsayinka da albashinka don kan mu shiga cikin wani hali. Abin da nake nuna maka kenan. Mu je ta da mota mu tafi.
Iyalina.
Yawwa, Mara biyu. Yawwa, ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya kalau wallahi.
Ana ta fama?
Wallahi.
Da Allah zuwa ne nan za mu ɗan wani tattauna. Wata alfarma nake nema gurinka. Ina so ne mu yi musayar tufafi ni da kai. So ka bani naka koma wani iri ne zan ɗauki wa'annan zan baka.
To yallaɓai, amma ka san yanayin kayan namu.
A no, kaka damu, ka gane, kaka samu damuwa da wannan. Kawai dai kowane iri ne, ba sai manya ba ko ƙananu ne, kowanne ne zan iya sawa, baka damuwa.
To bari in je in nemo ɗauko ma.
Yawwa, amma kana ji, idan ka ɗauko ka kawo min falo.
To ba matsala.
Yawwa, na gode. Yawwa.
Sannu ku dai. Yawa, sannu ku.
Taho taho mana. A Mamman, ice ku dai baka manta da sharaɗin da na gaya mana Alhaji ba.
A ba abin da na manta.
Yawwa.
Manta komai ba.
To yana daga ka'ida Alhaji in gaya maka ina so a riƙa girmama shi, kada riƙa ba shi girma duk inda ka gan shi. Sannan kuma idan ya aikata kuskure, komai munin kuskuren da ya yi, kar ka ce za ka ba shawara daɗa ingiza shi. Eh, sannan kuma idan ya faɗi magana ko ƙarya ce ka ce kawai gaskiya ne. Eh, Haka yake.
Haka yake? Ikon Allah. Wato Malam Audu. A yanda na daɗe na ɓata lokaci ina neman aiki. Yanzu Allah ya na samu. To kaga dai balbala fara ce ko?
Taskuwa.
Idan Allah ya ce min baka ce, to ni kuma zan ƙara masa da cewa ta mafi kwalta baki.
Very good, good. Amma ta bature good. Eh, ka daidai daidai ne, bari in gaya maka. Shi kuma ina so a riƙa kiransa da suna uban marayu.
To.
Eh.
Yeah. To wai da gaske yana taimakon marayu?
Alhajin? Ai za a tara marayun ƙasar nan kaf isa yadda su, to zai sa kuɗin aljihunsa ne. Ai bula ce.
Shi ɗin halinsa ne haka?
Kware kuwa, abinda nake gaya maka kenan.
Zai kula, zai ga ladabi kuwa.
Yawwa.
A kwance zan riƙa komai.
Ka yi daidai.
In na shiga gurinsa da jan ciki, da jan ciki zan fito.
To mu je. Salamu alaikum.
Malam Abdu, Malam Audu.
Maka bakon Madina, bakon makama Annabi Ibrahim, to kai ba za a ce bako ba tunda ka saba zuwa. Shugaban marayun duniya kuma talakan duniya, uban mai ƙarfi da mara ƙarfin ma kai ubansa ne.
Wannan kuma waye?
Wannan shine direban da nace zan samu maka, kuma irin direban da ka gaya min to irinsa ne, sai da ne bincike ne masa sikirinin. Sannan muka sharaɗi da shi, sannan biyo ne.
To, gaskiya ne, na yi farin ciki da ka kawo min irin kalan mutanen da nake nema. To a kwatanta gaskiya da riƙon amana shine babban abin da ake so.
Allah ya taimake ka. Mai uban mai uba. Mara uba ma kai ne ubansa.
Wannan gaskiya ne.
Ai Alhaji, wato da Malam Audu ya min magana. Ya ce kana neman direba, sai na ce ai wannan aiki na ne.
To amma Malam Abdu, ka karanta mishi halaye na, irin abubuwan da nake so da waɗanda ba na so?
Wato duk wannan abun ai ne masa bayani, ya fuskanci komai, duk sharaɗanka ya sani, na gaya mar.
To alhamdulillah.
Yo ai Alhaji, wato yanda ka bazu a duniya ake da labarinka wajen taimakawa al'umma. Ko mahaukaci da ake ganin sa garma garma ya ji yake da labarinka, to ba zai so ya ji kin san zama da kai ba.
Allah maka albarka.
Wallahi.
Ai duk harka in dai ka hada da ni Alhaji, to in Allah da zaka ga nasara, ba za ka ga ba daidai ba. Yau na san fari, na san baki na ɓangaren ka. To wannan bawan Allah tuƙi daga nan har Kwatano. Ka gan shi.
To alhamdulillah. Don haka yanzu za ku koma da safe, sai ka shirya ƙarfe 8 sai ka fito ka fara aikin ko?
Gobe za ka fara tuƙi.
Gobe ma zan fara
Ka tuka Alhaji, ka tuka yayan Alhaji, ka tuka yaran Alhaji, hatta makotan Alhaji masu son sa za ka tuka su.
Alhamdulillah. Gobe ma dai ake zan fara.
A kware kuwa.
Alhamdulillah.
Saboda haka ka shirya.
Ya ruwa yanzu ya sha yanzu magani yanzu.
Eh.
Allah akbar.
Wannan direba ai kwararren direba ne.
Yo ai Alhaji, wato in na samu kan mota Alhaji, in na take birki, au in na take, in na saka kafa ta ɗaya akan totar, to kafa ta tana da kin ƙofa.
Saboda ƙwarewa.
Saboda ƙwarewa.
Eh. Billahi yanzu mu je mu ga yadda za a yi. Allah ya taimake ka.
Tashi lafiya. Tashi lafiya.
Eh, Allah ya taimake ka. Kana ji? Abin da nake so da kai. Ka dai iya taka birki ko?
Yawa, Malam Adamu. A kowace rana akwai adadin motocin da muke ɗora kaya zuwa wasu garuruwa. Wannan shine adadin kayan da za mu fitar a yau. Da haka ina son ka sa ido sosai saboda kar a samu matsala. Ka tabbata kayan da muka riga muka ɗora su ne adadin kayan da za su fita.
Na fahimta.
Yawa. Sannan kuma aikinka yana buƙatar kulawa sosai da taka tsantsan. Saboda idan ba haka ba za a iya samun matsala kayan salwanta tsakanin masu loda kaya da direbobi.
Na fahimta.
Yawa.
Lafiya lafiya.
Yawa Malam Bala. Dama ina neman ka. Amma abin da za yi, je ka ofis ka jira ni.
To shi kenan ba fita ba matsala.
Ina zan Yawa.
Na gode Allah.
Ina fatan ka fahimci abin da na gaya ma ko?
Eh, na fahimta.
To. Je wannan. Za ka iya koma bakin aikinka.
Okay to.
Yawwa.
Barka.
Yawwa, Malam Bala. Yawa, kayan an riga an zuba, na ƙara ma buhu 10.
To.
So idan ka je sai ka sauke sa gidan man nan da Eh, mai saukewar yana nan yana jira.
To shi kenan ranka. To alhamdulillah.
Yawa shi.
Yawa, na gode. Cane ranka ne nawa alƙawarin da muka
Ok, a karka damu.
To,
Eh, kai ka ƙara haƙuri, ka gane? Idan ya turo da kuɗin zan cire mana.
To shikenan.
Ka je, karka damu, ba komai.
To ranka ne. To Allah saka alheri. Allah saka alheri. Ranka na ga an kawo maka bakon mataimaki. Yanzu ranka yadda kana ganin wannan mataimakin da aka kawo maka ba zai ba mu matsala a dangane da harkar cuwa-cuwan da muke ta wannan al'amari ba?
To shine ne ma dai ban sani ba, ka san da yake bai daɗe da zuwa ba, kuma yau aka kashi ɓangaren mu. So abin da zai faru shine ba za dai mu saurin nuna masa ya muke harkar ba, ya muke samu, saboda in muka nuna masa zai iya Yawwa.
Zai iya ba da matsala.
So kawai mu ƙyale shi zuwa nan gaba. Eh, sun gama.
Zan karasa.
Eh, to ba matsala.
To sai na dawo.
To Allah ya kiyaye.
Abu na sama ke.
To Allah ya kiyaye. A kula fa.
Insha Allah.
Yawwa.
Insha Allah.
Wai Kabir, kun san me yasa na kira ku wannan waje?
A'a, ban sani ba. Allah ya sa dai ba abin da nake tunani ba ne yasa ka ce mu zo nan gurin mu taru.
To in ko haka ne, zan so in ji abin da yake ranka kafin na faɗi nawa.
Wai yaron nan daga zuwansa har ya ɗauka ya tafi ya bar mu?
Ni kaina abin da ya tsaya mun a rai kenan. Yaushe yaron nan ya zo kamfanin nan, amma wai har an ƙara masa matsayi?
Ni fa ina tunanin anya Adamu ba yana da wata babbar takardar karatu wacce mu ba mu da ita ba.
Me yasa zaka ce haka? Inda a ce ya fi mu ilimi, ai duk ba zai bari mu dinga masa wulakanci ba, ko don wannan ma zai fito da shaida nuna mana domin mu rage abin da muke masa.
Haka ne, amma ina tunanin yana da babbar takarda, shi yasa aka kai shi wannan matsayin.
To kuma dai menene, tunda ya riga ya fita daga cikin mu. Iyakaci mu ma mu ci gaba da addu'a Allah Ubangiji ya kai mu matsayin da shi ma yake. Abin da za mu kenan.
Gaskiya ne.
To, kuma menene? Allah ya sa.
Allah ya sa mu dace.
Ku tashi mu koma kan.
Gaskiya ne. Zo mu ci gaba da aiki.
Da shi ba za a koka ba.
Alhaji, lokacin biyan kuɗin nan yayi. Gashi yanzu maganar da ake ciki, banki sun fara hura mun wuta ta ya za a dawo da wannan kuɗaɗen.
Kai haƙuri manaja, wata 'yar matsala na samu. Amma Allah da kwanan nan zan dawo da duk kuɗaɗen ku da na ranta.
Alhaji, ka san banki suna da ƙa'idoji. Kuma duk yadda zan yi na yi ba zan yi tasiri a kai ba. Ina gudun kar su fara ɗaga kadarorinka su fara sayarwa, wanda yin hakan ba zai zama alkhairi ba.
In Allah da haka ma ba za ta faru ba manaja.
Yanzu a wanne mataki gwamnati take ciki wajen biyan kuɗinka?
Kullum dai magana ɗaya suke gaya mu cewa in ƙara haƙuri, gwamnati tana iya ƙoƙarinta.
Alhaji, ya kamata dai ka sanya hanyoyin da za ka bi domin gwamnati ta biya ka kuɗin nan, a biya banki kuɗinsu.
Kafin a kai ga haka, gwamnati za ta sakar mun sauran kuɗaɗe na. Don ko jiya na yi magana da akawunta kuma ya tabbatar min da cewa suna nan a kan batun za a samu kuɗi.
To shi kenan Alhaji, ba matsala. Allah isa mu dace.
Wai yanzu dan Allah kullum haka za mu dinga zama a gidan nan zaman babu?
To yanzu ya kake so mu yi awwal? Duk abin da kake tunani a gidan nan mun ɗauke shi mun saida shi. Yanzu me ya rage mana? In dai ba kuma kawo kanmu kake so mu ɗauka mu siyar ba.
Ni abin da ya fi damuna ma shine yanzu Abba kwata-kwata baya son zama a gidan nan. Kuma ko ka je ofisin ma ba samun shi za ka yi ba.
To ka gani? To bari in faɗa muku gaskiya. Akwai abubuwan da Abba yake ɓoyewa. Baya so mu sani.
Yanzu kana tunanin akwai abin da Abba zai iya ɓoye mana al'amuransa?
Ga alamu nan mako sun nuna. Abba ba shi da kuɗi, ya je ya ƙarasar da kuɗaɗensa akan wancan kwantarak ɗin.
Eh to, ni a tunanina abin da ya kamata ne mu samu Abba mu zauna da shi ya faɗa mana halin da ake ciki a gidan nan. Gara tun yanzu mu san shirin da za mu in dai har abin da muke zargi akan Abba gaskiya ne.
Gaskiya kuma haka ne, na goyi bayan wannan shawarar naka. Idan akwai abubuwan da Abba yake ɓoye mana, wani ɓoye-ɓoyen da yake, kawai ya fito ya faɗa mana kawai gaskiyar magana.
Gaskiya ni ma na goyi bayan haka.
Iyalina.
Duk maganganunku suna dawowa kunnena. Kuna ta maganganu cewa ina yin abubuwan da ku ba na sanar da ku. Kun ce min ina muku ɓoye-ɓoye. Sai ku fito ku gaya min yanzu me nake ɓoye muku?
A matsayinku na 'ya'yana, kuma bayani.
To Abba, ai gaskiya yanayin al'amuranka ne gaskiya sun canja, ba kamar na yau da kullum ba. Mu kuma idan aka ci gaba da yin haka, gaskiya ko kuɗin bukatunmu ba za mu samu a gidan nan ba. Kuma gaskiya mun saba da kashe kuɗi, ya za mu yi da rayuwarmu to Abba?
Kuma abin da zan gaya muku ma kun riga kun sani. Kun san inda na kai kuɗaɗena. Kun san inda na kai kaddarorina. Don gwamnati bata biya ni ba na mata aiki, ba shi zai sa ku je ku yi ta maganganu ba. Duk abin da gwamnati za ta yi, lokaci take amfani da shi, idan lokacin ya yi sai ta yi shi. Gwamnati za ta biya ni kuɗina idan lokaci ya yi. Bayan ne sai me kuma?
To amma Abba, me gaskiyar raɗe-raɗin cewar gwamnati ba ta da kuɗin da za ta biya ka a yanzu?
Kai wani shashashan banza da wofi ne. Ka taɓa ji an gaya maka gwamnati ba su da kuɗi? Gwamnati tana da kuɗi. Lokaci take kintata ta biya mutum in yayi mata aiki.
To amma Abba, ya batun tsakaninka da banki ne? Ka san fa idan aka ci gaba da tafiya a haka za su iya karɓe komai su sayar.
Dole mutum irina in zai yi wannan abu sai ya san wacce alaƙa zai ƙulla tsakaninsa da banki. To tsakanina da banki akwai kyakkyawar fahimta, zan biya su kuɗinsu. Babu wani kayana da banki za su ƙara ɗiba ko kuma su ɗiba su je su sayar. Babu. Kar in ƙara ji.
Iyalina.
Bari in gaya muku magana ta gaskiya. Gaskiya Abba ta so mu ƙare mar. Kuma idan har muka kuskura ta ƙare mishi, to fa akwai matsala. Nan da ɗan ƙaramin lokaci wallahi za ka nemi komai ka rasa a gidan nan.
Ni ma abin da nake tunani kenan. Duka alamomin karayar arziki sun bayyana a tattare da Abba.
Lallai kuwa muna cikin matsala. Mu da ba mu iya komai ba sai dai Abba ya ɗauka ya ba mu. Idan Abba ya karye ai asirinmu ya tonu.
Dalilin abin da ya sa na tara mu a nan kenan. Kafin Abba ya gama karyawa arzikinsa, mu yi ƙoƙari mu ja wani abu mai yawa.
Na fahimta. To amma kuna ganin akwai business ɗin da za mu nemo mu je wa Abba da shi mu shawo kansa domin ya saurare mu ya nemo kuɗi ya ba mu?
Ni ma haka nake gani. Saboda shi kanshi yanzu Abba neman kuɗi yake. Ina zai samu balle har ya ba mu mu tsira da wani abu.
Kar ku damu, ku kwantar da hankalinku. Ina da big plans. Eh, ko ba gane ba?
Iya fahimta ne wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, don rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.